وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baya ka yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai tarin albarka, wato Wisal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai godiya da ya ƙara haɗa fusakunmu a wannan tasha a kuma daidai wannan gaba wadda muke gabatar muku da wannan shiri na Domin Iyali. Tare da ni akwai shahararren malamin nan a Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Malamin ne maka barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam ya ɗauko mana bayanai masu kama hankali, masu shiga jiki game da irin mataki ko kuma yadda za a iya magance matsalar gundura ko kuma ƙosawa da rayuwar ma'aurata, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da kusan gidaje da yawa yanzu suke fama da shi. Wanda ba tare ɓata lokaci ba, yanzu muna malam barka da dawowa malam. Sannan kuma ina kira ga malam, kuma in ce malam, muna fatan za a ci gaba daga inda aka tsaya. Malam, ka ɗauko bayani akan hanyoyin da ya kamata a bi a magance ita wannan matsala ta ƙosawa a rayuwar ma'aurata.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda na fara faɗa, turare yana daga abin da ke ƙara soyayya tsakanin mata da miji.
Na'am.
Ɗaya daga cikin magabata, ɗansa ya yi aure, sai yake ce masa ka rinƙa shafa turare.
Haka.
Yaron ya ce saboda me? Sai yake ce masa fa innal mar'ata idza shammatil warda zakaratin nikah. Ita mace duk lokacin ta ji ƙanshin turare, to a lokacin ne take jin sha'awa. Lokacin da ta ji ƙanshin turare, lokacin ne take tuna aure. Abin da yake nufi da lokacin da take tuna aure shine lokacin ne sha'awarta take tasowa. Kenan rashin turare yana daga abin da yake kashe, yake kawo wato futur, wato na ainihin wato jinsi tsakanin mace da namiji, wato ƙosawa ta ainihin wato zamantakewa irin ta aure.
Sha'awa.
Wato amma ana buƙatan ya zama nan mai gida kana shafa turare, uwar gida ana so ta rinka amfani da turare. Idan kana da halin da zaka iya siyo mai tsada, ka siyo. In baka da hali, da kuɗi dan kankani za a iya baka dan wanda zaka dan goga ko ta dan goga ku canja kala, iskar ɗakin ta iya canjawa.
Gaskiya ne. Canza.
Ba wani abu ne da ke da tsada da ma'aurata za su ce ba za su iya ɗauka ba. In kana da hali, dukkan nau'ukan turare ka siyo. Akwai wanda ake kunnawa bakur, wanda ake sawa a cikin ɗaki, wanda ake cewa turaren wuta, wanda ɗakin wato yanayin atmospheric condition na ɗakin, jawu na ɗakin zai canja, ɗakin zama yana ƙanshi, rigar da aka rataye ma ga ta ci albarkaci.
Gaskiya ne.
Akwai wanda mata ke amfani da shi bayan sun yi wanka, akwai wanda ake sakawa a hamata, wato wanda ake ce roll on, akwai wanda ake fesawa body spray. Wato shi wannan idan ta fesa shi, idan ta ɗan yi zufa, ƙanshin jikinta ya cuɗanyu da ƙanshin wannan turaren.
Suka ringa jin ƙanshin kawai.
To idan ka matso kusa, I am very sorry, I am very sorry.
Haka
Wato masha Allah, masha Allah. Akwai kuma wanda ake fesawa a jikin tufafi. Ma'ana dukkan wani nau'i na turare in ana da halin da za a siyo, a siyo shi. Duka wannan yana cikin abin da ke ƙara ƙauna da soyayya a tsakanin wato ma'aurata. Abu na gaba da ke ƙara kawo wato ƙarshen ƙosawa tsakanin ma'aurata shine haƙuri da juna. Wannan abu ne da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ita mace dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana yadda suke. Ya ce fa innahunna khuliqna min dhila'in a'waj. Wato an halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari karkatacce. Wa inna wato a'waja ma fi dhila'i alahu. Wato shi kansa ƙashin haƙarƙari ta sama yafi karkacewa. Wannan shi yake nuna cewa mace wacce take sama ta fi karkacewa. Wannan ita ce ka'idar. Za ka ga ka gina mata gida, ka saya mata mota shiga, ka ɗauka nauyin makaranta, ka yi kaza, ka yi kaza, sai ga talaka wanda take kai masa ruwa a bokiti a banɗaki ya wanka, sai ga matar ta fi masa biyayya saboda tana ƙara ɗaukaka sama.
Tana kuma ɗan ƙara lankwashewa.
Ana kuma ƙara gotsarewa.
Haka Allah maɗaukin sarki ya yi ta, ɗabi'a ta ne. Sai dai imani da kuma ƙaunarka da take da sauransu da ilimi shine abin da sukan taru su ainihin ƙara gyara maka ita. Shi yasa malamai suka ce mace wato dan ka ba ta haƙoƙinta wannan baka gama ba, ba za ka gama ba ta haƙoƙinta ba sai ya zama za ka iya yin haƙuri da kurakuranta bayan baka cutar da ita ba, kuma ya zama za ka iya haƙuri da cutarwarta. A lokacin ne ka gama ba ta haƙƙinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na fiyayyen wannan halitta gaba ɗaya ya kasance matansa suna maraja'a da shi a wajen magana, ya faɗa su faɗa. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce musu ya fi ƙarfin haka ba, wanda babu mai daraja kamar sa. Karka ce kamar ni kai waye ne, ana maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai waye in an kwatanta. Ɗaya daga cikin manyan sarakuna a ƙasar Hausa yana da mata tana ɗan kawo masa matsaloli, sai yake ganin kamar girman sannan ya za a yi haka, sai yake so ya mata wa'azi, sai ya bari sai ranar Juma'a. Dama a ƙa'idar sarakunan mu na Hausa duka akwai manyan masallatan Juma'a ƙofar gida, kuma a lokacin sarakuna su ne limamai.
Haka dai.
Masallaci an cika dam, sai kira ta ya ce zo, ta ce menene? Ya ce leƙa. Ta leƙa, me ke gani? Ta ce me na gani fa? Sai a gaya me ke gani? Ta ce me na gani banda mutane sun cika masallaci. Ya ce to kin ga duk taron nan ni kaɗai ake jira. In na zo na fara kuɗi ba dole a jira sai na gama. In na ruku ba wanda ya sai dago sai na dago. Kuma in na ba su umarni suna man biyayya, sai ke tsuru da ke ke kawo min matsala. To Allah ya sa matar ta yi karatu dai gwargwado. Sai ta kalle ta ce, ta yi murmushi, ta ce mai martaba. Ya ce menene? Ta ce duk da haka na fi su girmama ka da mutunta ka. Ya ce ta kaka zan saki abu ki ƙi ki ce. Ta ce a dakata, ni da kace ina kawo maka matsala yanzu da zaka je wajen su ya kai? Ya ce ya naifa? Ta ce duba wace shiga kai. Ce ga babban riga, ga alkyabba, ga rawani, ga hula, ga waye. Ta ce tuni zaka zo je na haka kake zuwa?
To fa. Sai shiru.
Ya ce a ya kake zuwa? Sai ya shiru. Ta ce tuɓe wannan kayan ka je musu yadda kake zuwa waje na, ka ga yadda za su ma biyayyar, ka ga yadda za ka kwashe da su, za su barka ka hau mimbarin har kai kudu ba? Sai amma ni haka za ka zo min in karɓe ka. Mai martaba sai ya yi tunani ya ce yar uwa gaskiya kika faɗa. Akwai wani malami ɗalibinsa ya zo yana kawo masa matsalar matarsa. Matata tana mun kaza, tana mun kaza, tana mun kaza. Da ya matsa ashe malami yana so ya mashi wa'azi. Sai malami ya ce masa kai, ya ce tashi tsaye. Sai ya miƙe tsaye. Sai ya ce cire hularka. Ya ce hulata aka rama kala ce ya cire. Sai ya cire. Ya ce cire babbar rigarka. Ya yi shiru ya cire. Ya ce cire yar cikin. Almajirin ya yi shiru. Ya ce cewa ne ka cire. Sai kama ya cire. Ya ce to cire wandon naka. Ban gane ba, gajeren wando ne a cikin. Ce cire na ce. To yaro ne mai biyayya ƙwarai da gaske ɗalibin. Sai ya cire. Sai ya ce to cire gajeren wandon. Ya ce ban gane in cire gajeren wandon ba. Ce aka cire. Ya ce yau na cire ana zama mahaukaci kenan. Sai ya ce to sa kayanka. Sai yaro ya sa kayan shi. Ya ce in ka cire duka ka zama mahaukaci? Ya ce to duk wanda kake zuwa wa siffar mahaukaci ka yi haƙuri da shi. To sai a lokacin yaron sai ya gane wa'azin da malamin nasa yake so yi masa.
Allah. Allah. Allah.
Wato ita matarka a siffar mahaukaci kake zuwa mata, amma kuma ta karɓe ka.
Allah.
Abinda ta sani a kanka babu wanda ya taɓa sani. Wani malami matarsa ta bashi haushi ya harare ta. Ya ce na ga alama baki sani ba. Ta ce wallahi algabar ta malam na san ka ciki da waje. Sai ya shiru ya ce babu shakka kin sani ciki da waje. To ita da ta san ka ciki da waje, to duk yadda kai kana so a zauna lafiya sai ka hada da haƙuri.
Sai haƙuri gaskiya ne wannan.
Sai ka hada da haƙuri. In kuma Allah ya hore maka ita tana maka biyayya, to kada ka cutar da ita. Ka riƙe ta tsakaninka da Allah, ka ci gaba da yin addu'a Allah ya ƙara gyara maka ita, Allah ya ƙara shirya maka ita.
Su ma matan gaskiya malam sai sun ƙara su ma sosai.
Sannan su ma ɓangaren mata dole sai ki haƙuri da mijinki.
Gaskiya.
Kuma ki gane wannan haƙuri da zaki da shi ibada ne.
Ibada ne gaskiya ne.
Ki gane haƙuri da zaki da shi da biyayya da kike mashi ba wai kina yi don shi ba ne, kina yi ne domin Allah ya ce ki. Kuma lada Allah zai baki a ranar tashin alkiyama. Kuma duk biyayyar da kika yi masa matuƙar ba Allah aka saba wa wajen biyayyar ba, biyayyar ba ta yi yawa ba. Idan kika riƙe wannan, amma kika tsaya kina saba mai gida, in yi magana ke ce to ai dama mu annabi ya ce karkatattu ne, saboda haka sai ka bar, to ke kuma a karkatar zaki tafi jahannama. To amma idan aka samu cewa akwai haƙuri da juna, zai yi haƙuri da ita, ita za ta yi haƙuri da shi, To za a samu nasara. Haƙuri ɗin nan kuma ta fuskoki da yawa. Farko, ta yi haƙuri akan abin da zai mata, shi ma ya haƙuri akan abin da za ta masa. Abu na biyu, ya yi haƙuri da ɗan kyan da take da shi. Mace kamin ka aure ta, a lokacin da kake daman ka ce mata kyakkyawa ko mummuna. Amma bayan ka auro ta, to yanzu ta fi kowa kyau a garin ku.
Gaskiya ne.
Wannan kyan da Allah ya bata, komai kankantarsa, to kai haƙuri da shi. Kar ka tsaya ka kalle ta ka ji ai kyan ta bai kai ba, ko bayan ka riga ka aure ta. A'a, gode wa Allah dan wannan kyan da Allah ya bata, kuma ka roki Allah ya sa masa albarka.
Matsala za a samu.
Ɗaya daga cikin magabata an tambaye shi, a ibadar da kai wa Ubangiji, wacce ka fi tsammanin za ta kai ka aljanna da wuri? Sai ya shiru, ya ce wacce nake tsammani in Allah ya karɓa zan samu rahamar Allah saboda ita. Ya ce akwai abu guda ɗaya da na aikata. Aka ce menene? Ya ce lokacin da nake matashi na yi farin jini, 'yan mata suna so na, amma ni lokacin neman ilimi nake, ba aure ne a gabana ba. Ya ce ran nan ina zaune sai ga wata yarinya, wata mata ta zo da lullubi da niqab, ta same ni a zaune. Sai ta ce ya kai ne, na haɗa ka da girman Allah ka aure ni. Ya ce to kalmar da ta faɗa, ta ce na haɗa ka da girman Allah, ya ce sai na ji cewa ba zan iya saɓawa ba. Sai na ce mata waye babanki? Sai ta gama. Sai na ce na amince. Washe gari sai na je na samu mahaifin, na ce kai ne kake da ya mai suna wance ce? Na ce ina son aurenta. Ya ce mahaifin ya yi murna mai tsanani. Ya ce na yi mamakin murna da mahaifin ya yi. Ashe zan gane fasarar karatu. Sai da aka ɗaura aure, amarya ta tare. Kawai sai daga ashe amarya gurguwa ce, kuma idonta ɗaya, sannan tana da cin zanzana a fuska.
To.
Ya ce da na san haka take ba zan aure ta ba. To amma yanzu na riga na auro ta, ta zama matata, tana da haƙƙi in yi haƙuri da ɗan wannan kyan da Allah ya bata. Ya ce haka na zauna da ita shekara 15, saboda na san in na auro wata ba zan iya bata haƙƙinta ba. Fa in kiftum Allah ta'adilu fawahida. Ya ce na aiki da wannan ayar, ban ƙara mata ba har sai da Allah ya mata rasuwa shekarar mu 15. A shekara 15 ɗin nan ban taɓa danna haƙƙinta ba. Ya ce tana tsananin ƙaunata da sona. Sai na shirya zan fita waje sai ta kama kuka. Ina ce me? Ta ce so take in zauna ta rinka kallo na. Ya ce ban san ganin ta, ban san zama kusa da ita, amma haka zan zauna ta mun ƙuri da ɗan idon ta nan guda ɗaya. Ina ganin can dai za auro ta dole ne haƙuri. To yayin da ka auro mace ta riga ta zama matarka, to kai haƙuri da wannan kyan. Ita ma ta yi haƙuri da ɗan gwargwadon kyan da Allah ya baka, ta yi haƙuri da ƴan gwargwadon wadatar da Allah maɗaukin sarki ya baka.
Gaskiya ne.
Idan Allah maɗaukin sarki ya baka wadata mai yawa da za ka iya zuwa ka sayo zabi a yanka, sai ka siyo a yanka. In babu zabi sai ka samu kafi zabo. An daidai maleji dai ba a samu matsala gaba ɗaya ba. Ita kuma wajibi a kanta ta yi addu'a ta sa albarka a ciki, ta yi roƙi Ubangiji ya sa albarka a ciki.
Gaskiya ne.
Idan ya siyo mata atamfar 1,300, ta masa godiya kamar ya saya mata atamfar 30,000. Wannan zai sa ya ji daɗi, ya ƙara samun ƙarfin gwiwa, ya ƙara son ta, ya ƙaunace ta. Akwai wanda mijin zai bubbuga ya je soyar atamfarsa ta naira 1,300 da 500, ya zo ya kwala mata kira, wance ya zo menene? Na siyo miki zani ne. Ya ta zo ta buɗa ta duba sai ta yi tsaki, ta ce shine kake wani rawar jiki? Na ɗauka wani zanin arziki ne, na ɗauka sufa ne, ashe ma baccin ki ya ja maki ne. To wata atamfa ce baccin ki ya ja miki.
To ba.
To ba baccin ki ya ja miki ba, bai da hali ne. Saboda haka sai ya haƙuri da abin da Allah maɗaukin sarki ya sa yake da shi.
Subhanallah.
To idan kai za ka yi haƙuri da irin waɗannan abubuwa, ita ma za ta yi haƙuri da irin waɗannan abubuwa, to za ka ga aure ya ɗore.
Ya ɗore gaskiya.
Za ka ga an samu ci gaba a cikin aure ba tare da an samu mishkila ba, ba tare da an samu tangarɗa ba.
To malam, wani abu ne kuma na gaba da kuke ganin cewar wannan tsananin kishi malam yanzu yake.
Yana daga na'am, tsananin kishi yana daga abin da yake ƙara kawo aure tarnaƙi da matsala. Musamman mata, wato sun ɗauki kishi da zafi. Ba an ce ba a kishi ba, mata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su kansu suna kishi, amma sai dai kishin da suke yi kishi ne mai tsafta.
Gaskiya ne.
Kishi ne da abin da kishin ya haifar shine competition. Ya haifar da gasa ne wajen ya za a kyautata wa mai gida. Ya haifar da gasa ne ya zan yi burge mai gida fiye da kowace mace da take cikin gidan. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo ɗakuna yana bi yana gaida mu, yaya zan yi in riƙe shi a ɗaki na fiye da sauran ɗakunan, in ji in ya zo ɗaki na baya son fita. Wata ta tunanin turaren wuta zan rinka sawa, wata ta tunanin wani abinci annabi ya fi so bari in tanada. Kamar Zainab, abin da ta rinka tanadawa zuma ta rinka tanadawa. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo sai ya dan gama gaisuwarsa zai tashi, ta san annabi na son zuma. Ta ce ya Rasulullah, wata zuma na samo maka mai kyau shine na aje, na ce in ka zo. Sai ce a Allah ya sa albarka a cikin miƙo.
To ita zuma al'ada ta ba yadda ake shan kunun zaki ko koko ake shan ta ba. A kafa kai kwalkwal, ita ba a yi haka.
Ba ka zuƙe ta ba. Dole a hankali.
Dole ana ɗan lasa ne a hankali a hankali. To ita buƙatar ta biya yanzu.
Allahu.
Ta ɗana tarko kuma ta riga ta kama.
Haka ne.
Saboda haka yana sha tana kallo yana wannan shine irin competition ɗin da kishin su ya haifar. Ba irin kishin da mu yanzu yake haifarwa ba. Wata kishin ya mai da ita mushrika, ta shiga cikin bokaye, ƙarshe ta lalace. Wani kishin ma ya kai ga kisan kai. Mun samu irin waɗannan cases ɗin a jihohi da yawa. Akwai wacce cikin watan Ramadan ta soki kishiyarta da wuƙa, kishiyar da ciki, kishiyar ta mutu, jaririn da ke cikin cikin ya mutu. Ƙarshe an kama ta. Akwai kishiyar da ta sanya wa kishiyarta maganin ɓera a abinci, ta ci, da ita da ƙanwata duka suka mutu. Kan gari ya waye sun kumbura. Aka zo aka samu, wato aka auna aka gano cewa an yi poisoning nasu ne. Kuma ƙarshe da aka kama ta, ta yi confessing cewa ita ne ta yi.
Subhanallah.
Akwai kishiyar da tana toye dankali, man yana kan wuta yana ta farfasa, ta ɗauka ta watsa wa kishiyarta a fuska. Ƙarshe sai da ya zama ajalinta. Kaga wannan kishin ai ya zama bala'i. Wannan kishin ya zama halaka. Wannan hauka ne, ba kishi ake kiran shi ba. To wannan yana daga abin da ke haifar da mataye da matsala. Mace Allah ya bata miji na ƙwarai da zai lura da ita ya kyautata mata, amma ta ɗauko baƙin kishi ta ƙaƙaba a cikin ranta, ta hana kanta jin daɗi, ta hana mijin jin daɗi, ta dagula gidan, ta raba kan 'ya'yan, ta tattara 'ya'yanta ta nuna musu su kaɗai ne 'yan uwa, duk yaron da ke gidan ba ɗan uwanta ba ne. Mai gida ya iya ƙoƙarinsa ya zai haɗa kan yara, ita kaɗai ta wargaza gidan a rasa yadda za a yi. Kaga wannan ai bala'i ne, dole miji ya ƙosa da ita. Duk abin da miji ya yi sai ta zarge shi. Ita kullum ita ba a yi mata yadda take so ba, ita kullum ba a biya mata buƙatar ta ba, ita kullum cikin bala'i take a cikin gida. Yanzu maganar da nake faɗa maka cewa an kai matsayin da mazaje mata kishi ya hana ma mazajen su kyautata musu. Yanzu akwai wanda sai ya je kasuwa zai ce fa ne ya samu kuɗi zai so kaji da dankalin tura da waye, da ya tuna yau ba wance ke da abinci ba, in ya kawo gobe kuma bai da hali, in bai siyo ba ranar girkinta za ta tada bala'i, ta ce ba a ce fa ne mai kyau sai ran da ba ita za a yi girki ba.
Sai ya haƙura.
Sai ga to ya zai tada fitina a gidan shi, sai ya haƙura ya je ya samu mai doya da kwai da kaji ya cika cikin sai ya sha shayi ya dawo shi gida, babu abin da ya dame shi. Kaga wannan su suka hana kansu jin daɗi. Yanzu ka lura da matayenmu, ko tufafi za ka yi musu fa dole sai ka yi kala ɗaya, in atamfa ne dole kala ɗaya za ka saya musu.
A wannan ai ƙauyanci ne wala.
Kaga wannan ƙauyanci ne, wannan fara wannan baƙa.
Wadda suke yauwa shi ne
To ai kowace sai a siya mata atamfa da ta dace da kalata.
ta dace, gaskiya ne.
Idan wannan fara ce sai a samu atamfa mai duhu, idan ta saka sai ta hasko, sai ya zama wato bididdiha, yawwa sai hasken ta ya ƙara fitowa, sai ga ta fito ɗau ka annaha lu'lu'un maknun.
Haka dai. Ta tabayyana al-ashya. Subhanallah.
Wannan bakacin an ƙara mata da baka atamfa sai ta zama idu kununu. Ita sai a samu mata atamfa mai haske, in ta sa atamfa sai ta hasko ta, da tana black sai ta koma ash, sai kaga ta yi kyau.
Gaskiya ne.
To idan kai wannan duk uwar gidan ba sa ita za ta fara ta da fitina. Duk wacce aka bata ce ba ita take so ba, ita an nuna bambanci. Da an ɗauka an bata ko ƙawarta ta zo washe gari to ta rinka cika kenan. Ni billahi lazi bambanci da ake a gidan nan yayi yawa. Baban Usman yanzu abin har wajen sutura, jiya atamfofi aka kawo gidan nan, baki ga wata atamfa mai hoton ɗawisu tana walƙiya ina kallo aka hana ni, aka ɗauka aka ba amarya, ni ta ɗauko ya ɗauko wata mai hoton tabarma. Alhali atamfar duka kuɗin su ɗaya, duka kamfanin su ɗaya, duka Cote d'Ivoire ce.
Zai bayan lura da bambancin launi tsakanin wannan da waccan.
Ya lura da bambancin launi to fitina za su. Saboda kana da mata huɗu duk sai kai musu atamfa bulu, sai kace za su je assembly gaba ɗayan su sun fito kala ɗaya kamar wasu balbelu. Kaga wannan tsabar ƙauyanci da kishi na bala'i ya ma hana su ya za su ji daɗin rayuwar da ya kamata su ji.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sannan mace mai kishi sai ta haɗa da zargi. Za ga ba za ta taɓa yarda da miji ba, ba za ta taɓa masa kyakkyawan zato ba, ba za ta taɓa ba shi uzuri ba.
Eh, gaskiya ne.
Yau miji yana ɗakinta, idan ya dawo ƙarfe 10 na dare, gobe yana ɗakin kishiyarta ya dawo ƙarfe 9, sai ta duba agogo. Ita bambanci aka nuna mata, babu ruwanta da me ya riƙe shi jiya ya dawo ƙarfe 10, yau kuma wannan abin bai riƙe shi bai sa ya dawo ƙarfe 9. In yau yana ɗakin ta ya fita ƙarfe 8, gobe tana duba agogo dole ya fita ƙarfe 8. Da ta ga 8 ta yi za ta fara dubawa, 8:30 za ta fara kumbura, 9 ta cika, da rabi 10 in akwai yara a kusa ta fara ɗima su tana musu ashar, a kansu za ta huce. Kaga wannan zargi ne. Jiya akwai inda zai je ya fita da wuri, yau ba inda zai je dole sai ya bar gidansa saboda ba ɗakin keke ba. Wani ai ba adalci ba ne.
Ba adalci ba ne gaskiya ne.
Irin wannan matar duk yadda miji sai ya tsane ta, duk yadda miji sai ya ji baya santa.
Sannan malam, yanzu a zamanance kan da abubuwa ne yanzu na zamani ya zo, shi kansa yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara jawo wata tarnaƙi. Malam, irin tsabar kishi da kamar yadda kuka yi bayani ɗin nan, mata masu dubawa wa mazajen su waya.
Na'am. Eh, To duk wanda yana daga ciki.
Kaga wannan
Da miji ya aje waya shikenan ta ɗauka ta rinka bincike. In ta ga baƙuwar number sai ta san yadda za ta yi ta kira ta ji number waye ne. Ko to wajen bincike binciken ki sai kin binciko kanki bala'i wata rana.
ko ta je ta buɗe masa messages ɗinsa send ko wannan ya shigo.
Eh, ko ta buɗe message tana karantawa sai ta gani. Idan yana WhatsApp sai ta bi ta ga menene da menene ya shigo, menene da menene ya fita, waye wa waya da waye magana. Babu wanda ya dora miki wannan bincike bincike. Wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'dha. Allah madaukin sarki bai dora miki bin diddiki sai kin gano me kuskure mai gida yake aikata ko me yake. Abin da ya bayyana a gare ki da shi zaki hukunci.
Wani ma ai ba kuskure ba ne, amma dai wai tsabar kishi ne, tana ganin cewar hakan wai ta ringa bibiya ne ta gani shin dai, shin dai yauwa baya dai mu'amala da baya son wata da yake neman aurenta ko waye.
Eh, wai ta kasa ne ta tsare. Babu wata da yake neman aure wacce za a zo a kamata.
Kaga wannan kuskure ne.
To Allah madaukin sarki ya halatta masa. In ya ce zai aure wata laifi ne? In zaki ji haushi ki ji haushin Allah da ya ce masana wasu la sawaro ba.
Subhanallah,
Shine ya ce aure biyu ko aure uku ko aure huɗu. In kin ji haushi, wa kika ji haushi? Allah kika ji haushi, annabi kika ji haushi, shari'a musulunci kika ji haushi.
subhanallah.
Matukar Allah ya bashi ikon da zai iya riƙe ku, ya muku adalci, ya kyautata muku, to wajibi ne ke kuma ki yarda da cewa wannan umarni ne na Allah madaukakin sarki. Baki kai matan annabi daraja ba, baki kai Aisha radiyallahu anha daraja ba, an mata kishiya. Baki kai Hafsa ba, an mata kishiya. Baki kai Sauda ba, an mata kishiya. Baki kai Zainab bintu Khuzaima ba, an mata kishiya. Baki kai Zainab bintu Jahash ba, an mata kishiya. Baki kai Safiya ba, an mata kishiya. Ke wace ce? In darajar babanki kallo, babanki bai kai sayyidina Abubakar ba, an ma yasa kishiya. Bai kai Sayyidina Umar ba, an ma yasa kishiya.
Gaskiya ne.
To menene? Allah ne ya ce ayi.
Amma fa malam, wasu matan gaskiya suna kuka da mazan ne ba sa adalci su ma gaskiya a nan gurin. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da zaka ga rayuwa su matan suna da laifi ta nan ɓangaren tsananta kishin wanda zai ja har ya gundure shi, wata rana ma ya ji ma wannan matar bara ya rabu da ita.
Na'am.
So amma kuma wasu su kuma sai ka gani dalilin mazan ne gaskiya suke wannan ɗinsu, su ma ba sa iya adalci.
Shi miji Allah madaukin sarki ya ɗora masa wajibi ya adalci.
Mm.
Shi yasa ma aka ce idan ba zai iya yin adalcin ba kada ya aure mata biyu, ya aure guda ɗaya.
Mm.
Duk wanda ka gani a ranar tashin alƙiyama rabin jikinsa a ruɓe a shanye yana jan ƙasa, kar ka tambayi kowa.
Subhanallah.
Mutumin da ya aure sama da mace ɗaya ne bai adalci a tsakaninsu ba. Adalci a tsakanin mata guda biyu wajibi ne. Ba dama ka aure mata guda biyu, ɗaya ka mai da ita bora, ɗaya ka mai da ita mowa. Idan kai wannan ka ci amanar aure, ka ci amanar addini. Allah sai ya tambaye ka a ranar tashin alƙiyama. Saboda haka wannan abu ne da Allah ya ɗora masa. Ke kuma kada ki shiga abin da Allah maɗaukin sarki ya tsara. Allah ya halatta masa ya ƙara mata, to kada ki shiga ki tada rikici. Idan ya je ya auro ta ya kawo ta ya zama bai yi adalci ba, to yanzu matsala ta bayyana. Kina da daman da zaki yi magana da waɗanda ya kamata su yi mishi nasiha. Kina da daman da zaki ɗauki matakin da ya kamata domin yanzu ga rashin adalci ya bayyana.
Rashin adalci gaskiya ne.
Amma akwai wanda bai ma yi auren ba, kuna zaune tare ne shekaru, bai ma taɓa ƙara wata ba, balle ki ga zai adalci ko ba zai adalci ba.
Subhanallah.
Amma da an ce za a auro wata ta kumbura baki ta, an ci mutuncinta, ai tsara ƙanwarta za a kawo ko tsara ƴarta, to ban gane ba. Sauda bintu Zam'a tana dattijuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auro ta, yayi mata amarya kuma ya shekara 9, wacce bata wuce tsarin jikata ba.
Subhanallah.
Amma idan ka kalli yadda Sauda da Aisha radiyallahu anha suka zauna, zaman zai baka sha'awa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Bata ce an ci mutuncinta an auro mata jikarta ba. Bai hana Aisha radiyallahu anha ta haɗa kai da ita ba. Bai hana su zauna zama na abokai da nishaɗi ba.
Su girmama junansu kowa gaskiya ne.
Yana daga abubuwan da suka taɓa sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa dariya, wanda annabi saboda da maluma ke bin diddikin duk abin da ya shafi rayuwarsa, hatta me da me yasa annabi dariya, me ya taɓa sa annabi kuka, sai da maluma suka bi suka diddike suka taro hadisan.
Mm. Subhanallah.
Yana daga ciki Sauda wato ta yi fate a cikin gidanta, fate ne na musamman ta yi domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha. Sai ta aiko masa a lokacin yana wato ɗakin Aisha radiyallahu anha, ta ɗauko da kanta ta kawo. Da ta kawo ta kuma kawo wa Aisha radiyallahu anha nata. Amma da ta kawo Aisha ta ce wa Aisha, ke za ki fara sha. Aisha radiyallahu anha ta ce a ke kika sha wahala kika yi, ke za ki fara. Sauda ta ce a kaga wani ƙauna da soyayya tsakanin su, ga annabi zaune na kallon matansa kishiyoyi.
Duk kishiyoyi ka duba amma
Sauda ta ce a sai kin fara. Aisha ta ce in baki fara ba zan lakuto in shafa miki a kumatu. Sauda ta ce bismillah, ga fili ga mai doki. Kamin ta ankara ta lakuto ta shafa wa Sauda a kumatu. Sauda ita ma ta lakuto ta shafa mata. Da ita da Aisha da Annabi gaba ɗaya suka tuntsire dariya a wannan lokaci.
Allahu akbar.
Manzon Allah yana farin ciki da murna, matansa ana rayuwar ƙauna da soyayya da nishaɗi. A daidai wani lokacin sai suka je sallama, sai na Umar radiyallahu anhu zai shigo.
Mm.
Jin sallama sai na Umar, sai manzon Allah ya waiwayo ce ga Umar na maza ku je ku wanke fuskar ku. Aisha radiyallahu anha tace tun daga ranar nake shakka Umar, yadda na ga manzon Allah Ya wayo da sauri na ce mana ga Umar nan, maza ku je ku wanke fuskar ku kamin Sayyidina Umar ya shigo. Kenan wannan ya nuna maka wato ƙauna da ke tsakaninsu. Malamai suka ce wannan ma yana daga cikin darajoji da kima ta Sayyidina Umar radiyallahu anhu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har baya so annabi Sayyidina Umar ya zo ya ga irin wannan tattare da iyalansa. To kaga kenan ashe zama tsakanin kishiya da kishiya ƙa'ida ya kamata ya zama zama ne tsakanin yar uwa da yar uwa, inda abin da ya kamata a samu a ciki shine soyayya da ƙauna. Ko da kishin ya yunƙuro sai a samu da za a yi ayyafa masa ruwa.
To malam, akwai wani abu na gaba ba ta ga lokaci na yana ta hararar mu.
Yana daga abin da yake ƙara kawo a samu inganci wajen zamantakewa tsakanin mata da miji, wato lura da abin da ɗan uwa ke sha'awa, matuƙar bai ci karo da Ƙur'ani ba, bai ci karo da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Ita matarka kakkare na 'yan bukatunta, ita tana da wasu irin yanayi, za ka ga wani abu kamar shirme ne amma ita ta ɗauke shi da muhimmanci. To kai ma sai ka sassauto da kanka, sai ka nuna abin yana da muhimmanci. Wato nuna wanda za ka yi abin yana da muhimmanci, ka sassauto domin ka tafi tare da ita, yakan ƙara mata ƙaunarka da soyayyarka a cikin zuciya.
Kai ko da abin bai maka ba.
Kai ko da abin ma ba wani abu ne. Yanzu misali akwai irin matan da babu abin da suke sha'awa kamar ta tattara tabo, ta ɗan yi wata ƴar tukunya ko ta ɗan yi wane ne wane ne. To idan ka zo ka samu tana yin wannan, sai ka tsaya ka ɗan kalla, ka ɗan yaba, ka nuna abin ya burge ka. In ma za ka iya zo na a ɗan yi tare da kai, sai ta ji a duniya babu wanda take ƙauna. Amma daga zuwa ka raka mata tsawa, wannan wani irin aikin banza ne wannan, ai kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Baka girmama ra'ayinta ba, baka girmama buƙatarta ba. To a rinka girmama buƙatar juna hatta wajen abinci. Idan yau ka ce miyar da kake so ita za a yi, gobe ɗan sake mata ita kuma ta zaɓi mai take so a yi a cikin gida. Wannan ya nuna ka girmama ra'ayinta, ka girmama buƙatarta. Wannan yana daga abin da ke ƙara sabunta soyayya da ƙauna da alaƙar juna tsakanin wato iyalai.
To malam, abu na ƙarshe fa.
Wato yi wa iyali kyauta yana daga abin da ke ƙara soyayya. Idan Allah maɗaukin sarki ya buɗa maka, ya wadata ka, zama mai sake hannu a iyalanka. Duk mata da ta auri ɗan ƙanƙamo, ɗan ƙam ƙyaƙyam ƙam ƙam lahamu jamalin gasu, to ita ta riga ta shiga bala'i. Wallahi akwai mata da taɓa kira na a waya, ta ce malam ko ka mun wa'azi, ko ka mun nasiha, ko ka mun faɗa, ko ka mun addu'a, ko ma dai menene ka, ko ka ban shawara, ka dai mun wani abu. Na ce yar uwa me ya zafi haka? Ta ce wani irin miji Allah ya haɗa da shi, tauri ya ci tauri tauri kiki.
Inna lillahi.
Ta ce idan zan yi miya magi ƙwara ɗaya da yinsa a ciki. Idan ina so miya ta ɗan yi zaƙi, sai dai in ina da kuɗi in tura a siyo a ƙara. In ya siyo ledan magi in ta ƙare sai ya ɗauko kalkuleta ya zo ya zauna an buga lissafi. Idan ƙwara ɗaya ya ɓata na shiga bala'i. Ta ce to jiya an irin wannan lissafin sai aka samu magi ƙwara ɗaya ya ɓata. Ta ce malam da ya rinƙa min bala'i sai ka ce na kashe mutum.
Aji.
Ta ce ƙarshe akwai makaranta da nake zuwa, ni ke biyan kuɗin makarantar da kaina, bai biya min, ni ke biya. Sai ya ce wai ya fahimci wannan makarantar da nake zuwa ita ta zama sanadiyar salwantar maginsa ƙwara ɗaya, saboda haka ya dakatar daga zuwa makaranta. Wannan mai gida wani irin mai gida ne?
Inna lillahi.
Saboda haka ana so ka zama mai kyautata wa iyalanka, mai yalwata musu. Yakan sa su ƙara son ka, su ƙara ƙaunarka, su ƙara addu'a Allah ya ƙara maka tsawon rayuwa. Amma kana da wadata, kana da hali, kana ƙanƙamo, kana musu ruwa, baka kyautata musu, yakan sa ka gundure su su tsane ka. Wasu ma an kai wasa su yi addu'ar mutuwarka. Akwai yaron da in ya fito waje sai a rinka ce masa Allah ya kargiwa, sai ya ce mu sha nama ba. Wato babansa ya tara kuɗi amma bai lura da shi. Wato Allah ya kargiwa, Allah ya sa babansa ya mutu. Shi kuma ya gamsu da wannan addu'a, ya ce mu sha nama ba, wato ran da uban ya mutu su a ranar za su fara shagali. To lokacin da ɗa ya fara yi uba irin wannan mummunar fata, ina jin daɗin rayuwa yake? Rayuwa ta riga ta lalace. To miji ana buƙata ka zama mai yin irin wannan. Yana daga abin da ke ƙara jaddada soyayya da ƙauna a cikin zuciyar iyalanka, su ci gaba da yi maka fatan alkhairi, su rinka fatan tsawon rayuwarka, saboda suna ganin rayuwarka ta amfane su, ta tare musu abubuwa daga cikin gida.
To malam
Wannan yana daga abin da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske.
kyauta da malam ya bayani a nan, shin ta taƙaita ne ga su mazan kawai ko su ma matan za su iya wa mazan kyauta? Dan akan samu matsala sai ka ga wani zubin mijin yana ta ƙoƙari gurin ya kyautata mata.
Ya halatta.
To ya zo ya ɗan samu ɗan wani matsala haka ko ɗan dai hali haka na rashi, ita kuma matar tana da shi. To amma za ka ga ba ta da shirin ta iya balantiya ita ta yi amfani da wannan abun, sai ka ga ko ma za a yi wannan ɗin sai an ta irin rubuce-rubucen nan bashi ake bin ka da ma. So wannan sai ka ga wannan abun ya fusata shi, shi ma ya sa shi gundura irin wannan abubuwan irin wannan ban sani ba malam ko.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi wa mata akan cewa su yi sadaka, su rinka yin alheri, su rinka yin kyauta, suna yin sadaka.
Zainab mata Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Ta ce masa, to ni gashi ina da duke da zan yi sadaka da ita. Annabi ya kwadaitar da mu mu yi. To amma ai kai ma kana cikin halin yau. Ka je ka tambayo mana annabi, in ya amince kai sai in baka. Abdullahi dan Mas'ud ya shiru ya ce gaskiya kin kawo shawara mai kyau. Ya ce sai dai ina jin kunya, ba zan iya zuwa in tambayo annabi ba.
Allahu akbar.
Amma ke na baki izini ki je ki tambayi annabi. Amma ni in je in ce ya Rasulullahi halatta mata ta ban sadaka, kin ga ba zan iya ba.
Subhanallah.
Amma ke ki je ki tambayo, na baki izini.
Subhanallah. Subhanallah.
Nan take Zainab ta kama hanya ta tafi. Da ta je ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da mutane. Saboda kunya da kamewa ta mata sai bata ƙarasa wurin ba. Sai ga wata mata ta zo, matar ba ansariya ce cikin matan Madina. Da ta zo ta samu Zainab sai ta ce me ke tafe da ke? Sai ta ce ai jiya annabi yayi wa'azi mai sadaka. Shine mijina kuma talaka ne. Nake so in tambayi annabi, in annabi ya amince sai in mashi wannan in ba mijina. Sai mata ta ce to wallahi ni ma abin da ya kawo ni in tambayi manzon Allah kenan. To suna nan tsaye sai ga Usama dan Zaidu. Sai suka kira shi saboda Zainab ta san shi. Suka ce ka je ka tambaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya halatta mace ta yi mijinta kyauta ta masa sadaka da annabi ya kwadaitar? Nan take Abdullahi wato Usama dan Zaidu ya je sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya Rasulullah, ya halatta wasu mata ne suka turo ne ga su can guda biyu a tsaye, in tambaya musu kayi wa'azi cewa su yi sadaka, sadakan nan ya halatta su yi wa mazajen su domin mazajen talakawa ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru ce da Allah wasu mata ne wa'annan? Usama ya ce ɗayar dai ban santa ba, ba ansariya ce cikin matan Madina, amma ɗayar na santa Zainab ce. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ayyu Zayanib, wace a cikin Zainabobi da muke da su a nan Madina?
Ce a cikin su. Tunda akwai sa.
Saboda ba Zainab ɗaya ake da ita ba.
Haka dai.
Sai Usama ya ce Zainab ce mata Abdullahi dan Mas'ud. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maza da sauri ka je ka same su ka gaya musu, mace idan ta yi wa mijinta sadaka Allah zai ba ta lada ninki biyu, ga lada ta sadaka kuma ga lada ta kyautata zamantakewa da ta yi.
Allah.
Kenan idan mace ta tallafa wa miji ko ta ƙara a kuɗin cefane ko ta yi wani abu, lada ninki biyu Allah maɗaukin sarki zai bata fiye da in ta aika wa liman a masallaci. Wannan shi yake nuna cewa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske wannan bayani da ka yi magana a kai, cewa mata su gane muhimmancin tallafawa mazaje idan suna da hali. Kuma ba a ce haramun ne ki bashi bashi ba, ya halatta ki bashi bashi, amma ko bashin kika bashi ki san lokacin da zaki tambaya. Akwai matar da saboda rashin hankali ran da miji zai dawo ɗakinta ya taho da murna da farin ciki, ranar zai kwana a ɗakinta, sai ta ce to zauna mu yi lissafi, ka ga dai dama akwai kuɗin magina kaza da kaza, akwai na daddawa da aka biya kaza kaza, kuɗin makarantar yara in baka manta ba ni na cika kaza kaza, yanzu sai a yi lissafi kai nan take sai ya ji wani bakin ciki ya lulluɓe masa zuciya.
Ah, gaskiya.
Ƙarshe daren da ya kamata ta ci moriyarsa ma sai ta gagara cin moriyar daren, sai ya zama an shi yau ko zaki tambaye shi ba shi in kwana biyu zai a ɗakin ki sai ya gama shiryawa zai tafi, inda daga can wani gida zai wuce ba ɗaki ki zai dawo ba, in ya so ki ta zai shige masa lissafi, in ba ya fusata ya ƙara gaba, to ai kin ga dai matsalar da sauƙi dai bata cutar da ke da yawa ba.
Gaskiya.
To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mata su rinƙa yin la'akari da su. Idan suna la'akari da su wannan zai iya kyautata wato ainihin zamantakewa wato a tsakanin mazaje.
To malam, kalma ta ƙarshe ga baki ɗaya a rayuwar umuman namiji da mace, me malam zai rufe mana da shi a wannan?
Kalma da zan faɗa akan rayuwa ta zamantakewa ta aure tsakanin maza da mata, wato ku gane da an yi magana aure kamar kamfani ne wanda ake buƙata a haɗa. Idan aka ce kamfani to dole za a samu inda za su zuba jari a ciki. Ke akwai jari da kika zuba, shi ma mai gida akwai jari da ya zuba. Mai kamfanin zai haifar shine ƙauna da soyayya da jin daɗi da nishaɗi da morewa da haiho yara da samun lada da tafiya aljanna da sauran abubuwa masu yawa, wanda duk wannan kamfani da gare shi za a samar da su. To duk lokacin da aka ce kamfani ne aka yi, to dole zai zama kowa yana da nauyi kuma yana da haƙƙi. Ke akwai nauyi da Allah ya ɗora a kanki, sannan kina da haƙƙi wanda ya kamata a miki. Shi ma miji akwai nauyi da Allah ya ɗora masa, sannan yana da haƙƙi da Allah maɗaukin sarki yake buƙata ki ɗauka ki bashi. To amma sai dai Ƙur'ani ya ce walil rijali alaihinna daraja. Shi miji shine manajin darakta a wannan kamfani, shine oga, shine mai ainihin murya ta ƙarshe. To idan zaki zauna da shi tare da biyayya da kyautatawa, shi kuma ya zauna da ke tare da tausayi da ƙauna da mutuntawa da girmamawa, to za a yi zaman aure mai kyau, kuma za ka ga an samu zaman lafiya, an samu kwanciyar hankali. Matsaloli na ƙosawa da yau da gobe take haifarwa, za ka ga ko an same su, an samu nasarar murƙushe su, an sake sabuntar da rayuwar auren, zama ya ƙara daɗi, an kuma ci gaba da tafiya.
Gaskiya ne.
Kuma idan an samu kuskure ko wani abu ya wuce, to abin da ya wuce a ɗauke shi ya wuce. Akwai mazajen da matarsa in ta masa laifi, to laifin da ta yi masa na shekara 3 duk sai ya lissafo mata shi.
Subhanallah.
Shaidan sai ya zo duk laifin da taɓa masa sai ya karanta. Tana.
Mai gida kai haƙuri, yana wani irin haƙuri zai yi? Ni kullum an rinka bata mare kenan ana cewa an yi haƙuri. Satin da ya wuce an yi kaza da kaza da kaza. Wata 3 da suka wuce na san an yi kaza da kaza. Bara cikin damuna ranar ba zan manta ba an yi ruwa, an yi kaza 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 kaza. Shekarar da aka haifi yaron nan, yaron har ya fara zuwa firamare wai amma yana lissafin laifin da aka masa shekarar. To kaga wannan yaushe za a zauna lafiya? Yaushe za a wuce a samu wata sabuwar rayuwa a gaba? Dole sai ka ɗauki abin da ya wuce ya wuce. In matarka ta ɓata maka rai, tuno da alkhairanta. Wannan zai sa ka samu natsuwa. Wataƙila mai sallah ce akan lokaci, wataƙila mai yawan karatun Qur'ani, wataƙila mai tarbiyyar 'ya'yanka, wataƙila tana mutunta mahaifiyarka, wataƙila ta rungumi 'yan uwanka da danginka, wataƙila tana gama maka abinci akan lokaci, wataƙila ita ke lura da gida in baka nan. Alkhairai ga sunan da ba za ka iya kirgawa ba. To ka rinka lura da waɗannan alkhairai, kai ta tuno su, sai ya sa zafi da raɗaɗin laifin da ta yi maka sai ya sauke a cikin zuciyarka. Amma in ya zamana yayin da aka samu kuskure iya bala'in baya kake karantowa, kai tilawar sharri da tsiya ka iya, to wannan tilawar ita za ta ƙara haɗuwa sai abubuwa su dagule, zaman aure ya gagara, ta tsane ka, ka tsane ta, ta gaji da kai, ka gaji da ita, a gundiri juna. In ba sa'a ba auren ya samu hatsari, kaga an samu accident akan hanya, kuma accident ɗin da auren Allah zai masa cikawa, kuma sai dai a yi mashi addu'ar Allah ya ji kanshi. Allah ta'ala ya samu dace.
To malam, Allah saka da alkhairi malam. Malam, mun amfana matuƙa gaskiya. Na san masu kallon mu ba za su ji daɗin gaskiya tsayawar wannan shiri ba. To sai dai kuma alhamdulillahi, Allah sa abin da muka ji daga bakin malam, Allah subhanahu ta'ala ya sa ya amfane mu. Shi kuma malam, Allah subhanahu ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya ƙara buɗi, ya ƙara lafiya, ya kuma ƙara kare mana ku daga dukkan shari ko abinki.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Masu kallon mu, kusan a nan ne muka dasa wa wannan shiri aya, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da dukkan abin da muka ci daga bakin malam.
Amin ya Rabb.
Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu ya kuma yalwata gidajenmu, ya haskaka su daga haske na irin koyarwa da tsari na yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya gudanar da rayuwarsa tare da matansa da kuma sahabbansu gabaki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar da kuma datar da mu. A madadin wannan gidan TV mai tarin albarka, wato Wisal Hausa TV, da kuma abokan aiki na wanda su suka shirya wannan shiri, suka tsara shi har kuka gan shi yadda ya zo muku ɗin nan, ni da na gabatar da wannan shiri, Ibrahim Abdullahi Sani Rijiyar Lemo, nake mana fatan alkhairi, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala